Allah ya ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shine ya sanya ku mamayan ƙasa, mamaya a bayan ƙasa, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, sannan ya ɗaga darajar sashi akan sashi. Wa rafa'a ba'dakum, ya ɗaga sashin ku, fawqa ba'din, akan sashi, darajatin, wajen darajojinsu. Kun ji ɗaga darajar Allah ne ke yi? Rafi'ud darajat. Wannan malami ne, wannan ma malami ne, wannan ma malami ne, amma wannan malamin in ya je gaban wannan malamin almajiri ne. Wannan mai kuɗi ne, wannan ma mai kuɗi ne, wannan ma mai kuɗi ne, amma wannan mai kuɗin in ya je gaban wannan mai kuɗin almajiri ne. Haka ne ko ba haka? Allah shi ne ya ɗaga darajar sashi akan sashi, ba wadda ya isa ya ɗaga darajar wani koma bayan Allah. Liyabluwakum fi ma atakum, domin ya jarabce ku, ya muku jarrabawa akan abin da ya baku. Ya baka dama, ya baka matsayi, ya ɗaga darajarka, to jarrabawa ce. Idan mai dukiya ne, ya ga yaya zaka mu'amalanci wadda ba su da shi. Idan mai ilimi ne, ya ga yaya zaka mu'amalanci waɗanda suke ƙasa da kai. Idan mai mulki ne, ya ga yaya zai mu'amalanci talakawansa. Allah ya ce ya ɗaga darajar sashi akan sashi domin ya jarraba bayi akan abin da ya ba su. Shi ma talakan da ya zama talaka jarrabawa ce. Allah ya ga yaya zai yi mu'amala da yanayin da ya samu kansa. Duka rayuwar da muke ciki jarrabawa ce. Dama da Allah ya baka ta kowace fiska, ka yi amfani da damar, gobe ko jibi za ta shuɗe. Gobe ko jibi za ta shuɗe. Wadda ya zo shi ma za ta zo ta shuɗe. Ba ku ji yadda Annabi Hud ya zo yake gaya mutanensa ba? Wadhkuru iz ja'alakum, ba ka karanta baran ma. Wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin. Annabi Hud yana wa'azi, ya ce mutanensa, ku tuna Allah ya kawo ku duniya ne bayan fa mutanen Annabi Nuhu sun wuce. Ya ce ku ji tsoron Allah. Ba a jima ba sai ga Annabi Salihu yana gaya wa mutanensa, wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Ku tuna Allah fa ya kawo ku duniya ne bayan Adawa sun wuce. Haka ne ko ba haka ba? Sun wuce, waɗannan ma sun wuce, waɗannan ma sun wuce, waɗannan ma sun wuce, kai ma da ka zo ka wuce. Mun sha maimaitawa, waɗannan yara da kake ganin su ƙanana ƙanana da ake zuwa da su wajen karatu, wataran sai dai wani ya zo wucewa ta bakin makarantar ya ce da nan muke zuwa karatu da babana. An wuce wajen, an wuce wajen, an wuce wajen. To jarrabawa ce. Kullum ina maimaita mana, kar Allah ya maka wata dama, wata daraja a rayuwa, wannan darajar ta zama hanyar walakanta wadda ba shi da wannan darajar. Ya shafi kowane ɓangare na rayuwa. Allah ya samu dace. Allah ya ce liyabluwakum, domin Allah ya jarabce ku, fi ma atakum, kan abin da ya baku. Inna rabbaka sari'ul iqab, Ubangijinka mai gaugawan uquba ne, mai gaugawan azaba ne. Wa innahu lagafurur rahim, kuma Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai. At-targhib wa tarhib, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Duk lokacin da aka ce kaza, kuma sai a ce ma kaza, saboda mumini yana rayuwa ne, yana bin Allah ne, yana bauta ma Allah ne da waɗannan fuka-fukai guda biyu. Yana bauta ma Allah, yana mai fatar rahamar Allah, yana kuma mai tsoron azabar Allah. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, sari'ul iqab, mai gaugawan uquba ne, wa innahu lagafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul An'am. Ina jin mun yi darasi 54 ko? To Allah ya karɓa mana abubuwan da muka karanta a ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wadda muka yi kure, ni ban gane kuren ba, ku ba ku gane ba, Allah ya yafe mana.
Ya ba mu ikon karanta daidai nan gaba in samu karanta. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga Suratul A'raf. Allah ya mana muwafaka, Allah ya tabbatar da digadiganmu, Allah ya haska zukatanmu, Allah ya tabbatar da mu akan shari'a. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya, Allah ya amintar da mu, Allah ya shirye shugabanninmu, ya daidaita al'amuransu, Allah ya musu jagoranci cikin alkhairi, Allah ya daidaita al'amarinmu baki ɗaya. Allah kuma ya tabbatar da alkhairansa ga ƙasar Palestine. Waɗannan bayin Allah da ake gana musu azaba, ake cutar da su bisa zalunci, Allah ya fitar musu da haƙƙinsu. Allah ya mai da kaidin maƙiyansu a kansu. Allah ya barrantar da su daga abubuwan da ake jifansu da shi wadda su barrantattu ne a kai. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Ina da tambayoyi ne guda biyu.
Na'am.
Mutum ne ya je aikin hajji.
Na'am.
A cikin aikin hajji ne ɗauki hajjin tamattu'i.
Ya.
Ɗaukin hajjin tamattu'i.
Eh.
Da ya je aikin hajjin nan akwai masu kwamiti da aka naɗa masu hadaya.
Eh.
Da ya je sai ba da kuɗin a masa hadaya.
Eh. Eh.
Su kuma sai suka manta.
Eh.
Sai da aka dawo gida suka mayar masa da kuɗinsa.
Eh.
To yanzu zai sa a nan yayi ne ko kuma
Ai ba zai yiwu a nan ba, dole sai a can. Tunda an samu larura ta shigo, shikenan sai ya tura a yi mishi a can. Ita hadaya ka'ida hadiyan baligal ka'aba ne, ita sai a can ake yin ta. Ba dama a yi hadaya a Najeriya. Ai da duk naman da kowa ai ya mora.
To sai dai mutum ne ke da iyaye sun rasu.
Na'am, na'am. Eh.
Zai iya karanta Qur'ani?
Abin da ya kamata, mafi tsadar abin da ake buƙata addu'a. Ba laifi ka yi musu wani abu da ake kira sadakatu jariya. Ka yi wani abu ga iyaye, wannan ya halatta ka yi musu irin abin da ya shafi masallatai, famfo, bohol da waɗansu abubuwa. Amma abin da aka fi buƙata, ku ji jama'a, shine addu'a. In mutum ya mutu, gangariyan abin da aka fi buƙata gare ku a gunsa, ku mishi addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama. Wannan shine. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.